Wadaran miji irin ka Kabiru.
Eh, kayan sun ƙaraso oga. Eh, oga? Eh, ina jin ka oga. Eh, gani nan.
Muna sauraron ki Mango Hadiza.
Maza kenan
Kin hito cikin sa'a.
Bari in kira ka.
dangin gurji.
Ya aka yi? Me kuma ya zafi shi ba wuta ba?
Kabiru ɗan akuya ne.
Namiji kenan. Ya guma miki kenan.
Ko da ke dama ai an ce duk macen da ta riƙe namiji uba to wallahi za ta mutu mareniya.
Ki wallahi kake biye ma mazan nan, in kika ci ki biye ma ƴaƴa maza, za ki mutu da ƙuruciyarki.
Ai ko ina nan zai zo ya same ni. Wallahi sai mun sa kafar wando ɗaya da ni da shi. Ba zai yiwu in dinga sharing mijina da karuwai ba. Mijina nawa ne ni kaɗai, dan ni kaɗai aka yi shi.
To, me kuma ya faru ne?
Ke dai bari. Zai zo ya same ni, wallahi sai ya gane shayi ruwa ne. Ai wallahi kowa ya kwan lafiya shi ya so.
To, can dai ta matse muku. Ke da shi kun fi kusa wai an yau da ɗa Hadeja. Ni dai da kika ganin nan baki na kanin kafata, duk wanda ya ce da shiga tsakanin mata da miji shi zai ji kunya.
Haba Zara, ya ana ga yaƙi kina ga kura.
To ni asuwa, wai kare da gudun layya. Kin gani nan baki na kanin kafata. Duk wanda ya ce da shiga tsakanin mata da miji wallahi sai ya ji kunya. Faɗan da ya fi ƙarfi ba sai ka mai da shi wasa ba?
Wallahi sai na yi maganin Kabiru a cikin gidan nan. Sai ya gane ni Hannatu ba kan wallasa ba ne. Kuma dole ne bai tsufa da duwawu.
Ke wallahi kin cika shirme. Ya zaki ki zo kasuwa da kanki kina so ki kwance ma kanki zani. To kin ga wannan maganan ba na nan. Ke daɗi na da ke rashin haƙuri wallahi kamar ɗaya so fitowa daga cikin mahaifiyarsa. Duk kin bikin tashi hankalinki sai ka ce wanda aka yi wahayin mutuwa.
Ba za ki gane ba ne Zara. Kallon kitse kike wa rogo, wai aure marmari daga nesa. Ai wallahi da ke ce a system ɗin da nake ciki, na san ba abin da za ki iya cewa.
Ko ma dai menene, ai ba tashin duniya ba ne ko?
Ai abin da dama ta jure, hagu ba za ta jure ba don ubanta. Ko da yake dole za ki faɗa haka tunda ba ke bace kike jin irin raɗaɗin da nake ji.
Hannatu wallahi kina bani mamaki akan tashin hankalinki da kike na abin da ba yau ne farau ba. Wallahi idan kika biye ma namiji to ba ke ba zaman lafiya. Kawai ki daina damun kanki akan abin da ba za ki canza shi akan sa ba. Ni kawai shawaran da zan baki, ki shirya ɗaukan kowane irin hali da zai zo miki da shi tunda baki shirya rabuwa da shi. Ki riƙe mijinki hannu bibbiyu, kada ki zo ki yi da na sani, dan duk ɗa namijin da kika gan shi to wallahi da tabansa. A kowane namiji da kika gansa da irin halinsa da baki sani ba kafin ku yi aure, to fa in kin yi aure sai kin san sa. Kin ga siffar namiji ba kaman tukunya ba ne, balantana ki kwankwasa idan kin je siya ki ga wanda ya fi kyau da ƙwari. Ke dai ki kula sosai. Don kuwa ɗan da na sani baya girma sai dai ƙaton kai.
Kai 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 kai, wallahi ba za ta saba ba wai bindiga a ruwa. Dole na raba kowace shegiya da mijina domin ku dan ni kadai aka yi shi. Ai wallahi dole a raba abin kunya domin ku tura ta kai ni bango.
To ai abin kunya na tare da ƴa mace. Domin kuwa shi ɗa namiji duk abin da ya yi ado ne a gare shi. Ita kuwa mace fa ko me ta yi sai dai ta faɗa ruwa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya na ga fuskokinku haka, kamar hadari.
Ga ta nan, so take tarba wani abin kunya. Wai faɗa da masoyi a gaban maƙiyi.
Kamar ya, ban gane ba, wai an yi gabas da kare.
Abin ne ba na ƙara ba kukan rabuwa da masoyi. Kin san dai labarin gizo ba ta wuce ta koki. Daga kin ga Kabiru a gidan nan to, kin san dai sauran tashin zance.
Kama sana'a mata, Macen da ba ta sana'a aurace. Lale maraba da ke. Sai ku kama sana'a mata.
Haka dai a ƙare.
Macen da ba ta sana'a ta bari.
Eh.
Ga wata burin ta ita ta kashe aure, kowane alkhairi burin ta ta kore, da wani ɗan uwanka ba.
Ah, ƙawata yake ce a gidan tamu?
Dakata da Allah, ba wajen ki na zo ba, wallahi yau sai na yi rashin mutunci a cikin gidan nan.
To, a a a a, tauraruwa mai wutsiya. Ganin ki ba alkhairi ba ne ba. Tigilli manya an fito?
Kin ga koma me zaki faɗa ki faɗa, sunana ne. Kan uba, ka gani ne zaka wani wayan ce ina kake so ka je?
Baiwa Allah, wace ce ke? Wa ya san ki kuma gurin wa zaki zo, ina zaki ce?
Ni din ce ma baka sani ba?
To banda abinki, me haɗin kaza da bakin rafi dan Allah? Ku ce mun fa.
Baka santa ba kuma? Borin kunya dai a haka.
Ke kuma awa? Hmm? Karan kaɗa miya? Kazar da bata isa figa ba, ballantana ma a ci?
Amma ku idan haka ne ku tabbas wallahi namiji ba ɗan goyo ba ne.
A
Wato ni ce ma zaka kalla ka ci moriyan ganga zaka yada kurata ko?
kina ganin kamar wasa ne?
Alhamdulillah. Ina son irin gyam ɗin nan. Gara haka ai yau asirinsa ne ya toni wulakanci har cikin gida, ka ji kunya wallahi.
To ke duk wani tantagarin iskanci da kuke gani ake yi to wallahi ne a saman ku nake.
Na sani ai na gani.
Tantagariyar ɗan iska ne nan da ke gani.
To ai ba sai ka yi bayani ba.
Dan haka kin ji ko? Na fi kowa iya iskanci kuma duk wanda ya mun kankara to wallahi sai ne mai na itace.
Wallahi baka isa ka ce min ka ci biredi ka da leda ba, wallahi na fi ka rashin mutunci.
To sannan kuma kika bullo?
Gaba da nan ma zaka gani.
To bari ki ji abun kunya gaba na bashi ba baya ba. Kin ji ko? Dan bari ki jin yaki duk wajen wani iskanci babu inda ban sani ba. Ke kwanar dawaki, gadar tambura, kwanar ɗangora, gafan, mararrabar Jos, ke tafa, buruku. Kin gane? Ta gina, lamba talafai, ke ki je makuwa, hajjaba, ga olorin, ke ki je haƙoyo, Ibadan uwa uba kuma ogeni. To in na ji ni tamkar tauraruwa mai wutsiya nake, gani na ba alheri ba ne.
Ka je duk inda zaka je bai dame ni ba, damuwa ta na sani ba taka ba.
Ke banda abinki, in yi faskare kuma sannan na biya?
La hai.
Eh?
Wallahi sai ka biya ni.
Shi fa namiji fa da ke gan shi ba ko tamkar tsinken sakaci ko kuma tsinken ashana haka yake.
Aye, a san dai da wanda ake yi.
To, ke kuma wa? Asuwa, gulma ke ma da munafuncin irin na wannan?
Kada Allah rufe wa mutane baki. Kai har kana da bakin magana an taddo ka cin mutunci har gidan aurenka sakarai kawai sha sha sha.
Kaga dan Allah ka ji da ni.
In ji da ke ami. Hmm? Bari ki ji ma ga kin ga wannan wai taki ma da na ɗauka? Wallahi na dan aiki ne. Dan haka ni kin gani nan? Na ci biredi na ya ga leda. Na ci biredi na ya ga leda. Na ci biredi na ya ga leda.
Can ga su gada.
Ki yi haƙuri ki zub da makamanki, ki ci gaba da mijinki addu'a.
Ke dai ga neman hanya, wai makaho ya so gulma. Ki gode ma Allah, Allah ya baki miji son kowa ɗin wanda ya rasa. Dan ya so wata to ina ruwanki da ita, akan ki za ta zauna?
Ina fatan da kin ji, ai da jin kunya a gaban maki wallahi gwara mutuwar shahada. Ai shi maki kullum kukanka yake so ya gani. Me zai sa ba za ki dariya ba ko da a tafatar baki ne a gabansa?
Ta ya nufi ga uwar miji ta zama zakara. Ni fa da maƙiyina ya ga kukana, to wallahi gara an ga kaina a ƙasa.
Ras kuwa wa ke son ganin dariyar maki? Kin ga duk abin da zaki wa mijinki to mu zai shafa. Domin kuwa duk abin da ya ɓata hanci to ido ke fidda ruwa. A shawarce kawai ki maida wa kura aniyarta, ki bar sa da halinsa. Domin kuwa sanin kanki ne babu ta inda faɗa ke gyara. Allah dai ya sa kin ji ni da kunnen basira.
Ai ta malam ba ta wuce ama.
Ai duk ba za ku gane ba ne. Kun san irin raɗaɗin da ƴa mace take ji idan ta fuskanci cewa mijinta yana neman wasu matan a waje?
Idan baki gode ma Allah ba, to ba za ki gode ma azabarsa ba. Sannan ina so ki sani shi fa namiji kaman ƙwarya haka yake, ba za ki taɓa gane mai kyau ba har sai kin siya kin ga gida.
Sannan kuma ina so ki sani shi fa namiji ba kamar takalmi ba ne da sai kin gwada kafin ki siya. Duk inda kika same shi kawai ki yi haƙuri da shi a haka. Domin kuwa ina so ki sani ba za ki taɓa samun namiji 100% ba. Ke su fa maza tamkar dankali ɗan Hausa haka suke. Ko a soye ko a dafe ba daɗi ne da su, ballantana kuma a gashe. Sai dai a ci da haƙuri ba dandan daɗi ba. Ke dai kawai ki sama ma kanki lafiya sannan kuma ki rabu da wayarsa.
Kamar yaya?
Ai kin ji da kyau, sannan kuma ita gaskiya ɗaya take, daga ƙinta sai ɓata.
Ƙwarai kuwa, domin kuwa idan duka yayi yawa, ai na ka kawai ake karewa. Kuma kamar yadda Zara ta gaya miki, ki kauda idonki daga wayar mijinki. Ina mai tabbatar miki wayar mijinki kamar albasa ne take a wajenki. Kina matse ta, za ta zubda miki da ruwan hawaye.
Wallahi kun bani mamaki. Ina yabon ku sallah amma ko alwala ba ku iya ba? Ta yaya zan kwantar da hankalina bayan na san mijina yana can yana yawon bariki tare da 'yan matan bariki yacce ya saba?
Waye shaidanki akan haka?
Kai Amina, yo wata shaida zan nema akan Kabiru bayan na sani tun kafin mu yi aure?
Au, ashe dama kin sani. To ai duk ƙazantar da baki gani ba, ki kira ta da tsafta. Idan kin ji, to ai baki gani ba. Zara, ina ATM ɗin yake?
Ga shi can a jaka, je ki ɗauka.
Duk daɗin inuwar gemu bai kai ga maƙogwaro ba. Ina so in tabbatar miki da cewa duk wanda bai share masallaci ba, to sai ya yi ta kasuwa.
Maganar tafi abin duba ne, amma ko da yake ba a ƙwace ma yaro galma.
Wannan kuma ku kuka sani, ku kuka yi kiɗan ku kuka yi rawar ku sannan ku zo ka ce kiɗan ma bai yi ba. Ni ban ma san ana yi ba kunu a wani gida.
Da wani, wai ke me yasa ba kya ji sannan kuma ba kya ɗaukan shawara? Dan haka ki dawo hayyacin ki, kar ki bari zuciya ta saki barar da garin ki. Wallahi wannan abin da yake so ki zaki jijjigo kanki ne babban matsala.
Idan ma tashin duniya zan jijjigo wa kaina, wallahi sai na yi wa Kabiru rashin mutunci.
Hannatu, Hannatu ki tsaya.
Kwana nawa ne dama wai maye yayi amarya.
Wallahi ina so in faɗa miki kowa biye wa zuciya ƙarshe shi ke wahala, sannan kuma ba a fafa gora ranar tafiya, kuma ina so wallahi in baki shawara ki yi abin da ƙuda zai yi.
A hayye, wayyo daɗi in ji ɓarawon takanɗa. Idan ba duniya rawar 'yan mata ba, ina su wai ina ba da shawara mai amfani. Ko da yake inda ranka ka sha kallo, mu dai muna daga gefe ana yi muna jin daɗi.
Kin gani ko? Kin gani ko? Ai kin ga irin abin da nake faɗa miki. Gashi nan kin gani ai.
Ke kuma da uban wa kike?
Da uban wanda ya tsargu da shi nake, ke har kin tambaye ni ma da wa nake? Ko da yake dama kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake.
Ai ga irin ta nan, kina gani wai wanda ka fi shi ya zage ka abin haushi ma wai a gaban idonka.
Ikon Allah, ko ina haɗin jirgi da mota?
Akwai, ko ba komi ai tafiya ta haɗa.
Ikon Allah, wai maciji na zaune ya faɗa ƙasa.
Ke kuma wa ma ya kasa da ke balantana kice zaki ɗau babban kashi.
Au, ko kun manta ne? Ai no saranda ni da ku a cikin gidan nan in ji Turawa. Matuƙar muna tare da ni da ku a cikin gidan nan, to wallahi babu ɗaga ƙafa. Ai wallahi wasa farin girki. Da ni da ku a cikin gidan nan yanzu muka fara saka ƙafar wando ɗaya.
Ikon Allah, ke kuma haka abin naki yake miki. Ko da yake ba laifinki ba ne, ai tunda sanyi ya busa dole kai ya kwaɓe.
Ke da Allah dakata, magana nake yi da masu miji. Ke fa angulu ce ba kazar kowa ba, saboda haka ki shafa min lafiya.
Ke uwar gulma, ni ba sa'ar yinki bace, kin fi kowa sani ni ba Amina bace ba kuma Zara bace, baki isa ki mun rabu da ke ba, kin fi kowa sani ni ramin rijiya ne a sannan ake bi na.
Wai ma.
Kwarai kuwa zan baki mamaki muddin kika ce zaki wuce makaɗi da rawa.
Magana kike? To ai ni na ɗauka ma haka bakinki yake.
Ke ƴar tasha, ina so in sanar da ke cewa hawainiyarki ta kiyayi ramata.
Ai ni nan da kike gani na babu wata shegiyar da zan ɗaga ma ƙafa a cikin gidan nan.
Ƙarya kike wallahi, ki har asuwa wai ɗan wake a hotel. To bari ki ji, mu da ke wallahi ba fashi, ko da yake an ce ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Wallahi ina mai tabbatar miki da cewa sai kin yi da na sanin sani na a rayuwar nan ta Maliki Yawmiddin.
Hey, a haye, ai an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Ta kare ana biki a gidanku ya ce mu gani a ƙasa. Ai da ma kun saduda, don kuwa ruwa ya riga ya ƙare wa ɗan kada.
Jamila kike kowa? To ina so ki sani. Ai gani ba ci ba ne, kuma ni nan da kike gani na taura biyu ce, na fi ƙarfin bakin yarinya wallahi.
Mukami wai bebe da rediyo. Me zan gani haka kuma? Au, kuma shiru kuka yi kamar masu zaman makoki?
To me kike tsammani zaki ji daga bakin su? Daga sai wai uwar gulma ta yi cikin shege. Ai dole kowace shegiya ma ki ganta a haka.
Ke!
Ke sai ki rufe toilet ɗin, ban zo kashin ba.
Iye, mukami wai amarya akan jaki. To ina so ki sani ƙarya kike wallahi. Ai duk iskancin ki wallahi kar nake kallon ki. Kuma sanin kanki ne ni na fi ƙarfin ki domin ko wallahi komin tsawon wuya ba zai taɓa ƙarewa kai ba wallahi.
To sannan ki ‘yar aro. Sanin kanku ne wallahi, ku dukanku na fi ƙarfinku. Ko da yake dama an ce, ai kayan aro baya rufe katara. Amma duk da haka, na san kin ji gargaɗi na. In kuma ba haka ba, da ni da ke za mu kwashi 'yan kallo.
In kin so mu tara singa ko kantin kwari a wurin nan ki gani idan hakan zai dame ni. Kalle ni da kyau, wake tsoron a jiƙa mai gishiri ko mai goro.
Ai shi dama mutum duk inda ya je shi ba tafiya ba ko lahira ya je shi to dole zai dawo.
Ai da ina da gobe saurin zuwa, sani da zuwa farar baƙuwa.